Dalilin da ya sa aka kori Rahama Sa'idu a makaranta. Sadiq Sani Sadiq ya yi furucin da ya ɗaure kansa da kansa. Haka zalika da za ku ji Dr. Jamil ya miyarwa Sadiq Sani Sadiq wani zazzafan martani da ya girgiza sa. Kafin mu ci gaba da labarin, za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, inda za mu ci gaba da kawo muku update akan abubuwan da ke faruwa a Kano da kuma Najeriya baki ɗaya. Rahama Sa'idu ta bayyana cewa ƙwarai da gaske ta fuskanci ƙalubale iri-iri a kwanan nan, inda aka yi zantuka da ita, wato a shafin Jita, Ali Jita. Rahama Sa'idu ta bayyana cewa ta sha wahala a rayuwa duba da yanayin karatu da ta fuskanta, da ta ba da labarin makaranta da ta yi na School of Nurse, inda take cewa ta fuskanci ƙalubale sosai, amma sai dai a hirar nata mutane na fahimtar cewa kamar tun a makaranta ma ba ta ji, amma kuma duk da haka mutane na yi mata uzuri. Dalilin da ya sa suke yi mata wannan kallo shine an kore ta a makaranta, amma ita ta bayyana cewa ba exam ta ci ba dalilin da ya sa aka kore ta a makaranta. Wanda ta bayyana cewa ta yi exam na farko inda mahaifinta da ta faɗi, sai kuma mahaifinta ya ɗauke ta ya mayar da ita makarantar. Haka zalika ta ƙara rubuta exam ɗin. Daga bisani tana zaune kwatsam babu wadda aka kora a makarantar sai ita, da ta ce ta yi haƙuri ta tafi ta ci gaba da fara yin business ɗinta da take yi a yanzu duniya ta sani, inda take cewa ta ci gaba da yin business ɗinta. Sannan kuma ana nan ana nan aka kira ta a makaranta, aka ce me isa ba kya zuwa makaranta? Da take cewa tana jira ne a yi mata magana tukunna ta fara tafiya makarantan. Furucin da ta yi wa malaman ya ƙara fusata su, inda suka ce to shi kenan, ki tafi ki je ki zaman ki, daga baya za mu kira ki sai ki zo ki ci gaba da karatun. Haka zalika ta tafi ta ci gaba da harkokinta. Ana nan ana nan inda aka turo mata wato leta akan cewa an kore ta a makaranta. Inda suke yin karatu tare da Baba Sadiq, da za ku san shi, shi ma jarumi ne a masana'antar Kannywood ɗin. Inda ta ɗauki jakanta ta juya ta tafi gida, take cewa wato a lokacin abin bai ɓata mata rai ba, ta ji daɗi ma saboda tana tunanin cewa za ta yi focusing akan harkokinta na business da take yi. Ƙwarai da gaske ta ci gaba da yin harkokinta, amma kuma korinta a makaranta ya ɓata mata rai. Inda ake yin hira da ita, bari in kunna muku ku ji daga bakinta.
Ni ɗaya ce aka yi ma repeating a lokacin. So da aka yi ma repeating ɗin, kawai sai na je ni kuma kawai na yi zuciya na tafi. To normally dai gaskiya su ya kamata su yi posting ɗina, at least za su tura min letter na posting na asibiti ɗin. To na ga ba su tura min ba, sai ni kuma a tunanina, ka san students, ina tunanin kila maybe din yana ni kaɗai ce.
Ke sa ba tura.
Ba a tura min ba, maybe an ƙyale ni.
Kin ji kowa ya tura.
Yauwa, so kawai sai na je ina kawai ina business ina na shop. Kawai dai sai bayan 4 months, 5 months haka sai aka kira ni, me yasa ban dawo ba? Na ce to ai ina jiran
a tura miki, eh.
So ba su kira ni ba. To daga nan ne aka fara samun issue ɗin, aka ce in je za a kira ni, za a kira ni. Ni ma dai na je ina ta jira. To ba su kira ni ba, kawai sai ga letter wai an kore ni a makaranta.
An kore ki? Haka nan?
Wallahi wai an kore ni a makaranta. To ni kuma kawai na je ban ma ji haushin abin ba sai da na koma gida. Tun a makarantar ban ma damu ba gaskiya. Ban damu ba.
Tun da ƴar kasuwa ce.
Kawai jakata kawai na ɗauka. Ni kawai ma ina jin daɗi kamar ma a lokacin Business.
an sauke miki wani nauyi.
To kawai sai Baba Sadiq ya ɗauki abin, shi kuma sai ya post.
Oh, shi ne
mutane to kaga ai kowa zai so ya ji labarin me ya faru. Kuma za a so a ji daga gare ni. So sai na zo na ni kuma sai na fito ma na yi magana akan abin da
Sadiq Sani Sadiq ya yi furucin da ya ɗaure kansa. Sadiq Sani Sadiq ya yi furucin ne a jiya, wato inda Murtala Asada ya fito yake cewa akwai wani sahabi da yake bayyana cewa babu iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a aljanna.
Inda hakan ya tayar da hazo sannan kuma ya tayar da yamutsi a Sokoto da kuma Najeriya, inda ya kaɗa zuciyan masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duba da yanayin maulidi da ake tunkarowa yanzu. Duk da haka dai Sadiq Sani Sadiq ya fito ƙarara ya zazzagi sahabin da ya wallafa ya rawaito wannan hadisi, sannan kuma ya ƙaryata abin da ya yi, sannan kuma ya zazzagi malaman da suka goya wannan abu baya. Duba da haka, Sadiq Sani Sadiq ɗin ya fito ya yi furucin da ya ɗaure kansa ƙwarai da gaske, ya yi zage-zage na rashin hankali da kuma rashin nutsuwa, inda yake cewa shi masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma a aikace ba a kallon shi yana yin wannan aikin, domin duk masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske zai rinƙa aiki ne domin yaɗa da'awa ko kuma ci gaban addini. Inda shi kuma ta ɓangaren gefe yana zuwa ne yake yin harkokin fim ɗinsa, kuma waɗansu suna yin koyi da shi. Inda Dr. Jamil ɗin ya fito ya caccake sa ƙwarai da gaske matuƙa gaya, da yake cewa ka taɓa yin wani fim ka fito arne, sannan kuma har yau baka musulunta ba, kai dama muna rawa da kai, sannan kuma ba ma ma lissafin cewa kai musulmi ne domin baka cika musulmi ba. Dr. Jamil ɗin ya fito ya ƙara cewa ƙwarai da gaske ka zagi sahabi, sannan kuma ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka ƙaryata malamai. Wannan na nuna cewa baka da tarbiyya da kuma ɗabi'a mai kyau. Kazalika shi Dr. Jamil ɗin ya yi masa manya-manyan maganganu masu zafi inda shi ma zai ji raɗaɗinsa. Amma kuma irin wannan dambarwa da ke faruwa tsakanin matsaloli da ake ƙirƙirowa a Najeriya, shin kuna ganin ya dace shi Malam Murtala Asada a daidai wannan lokacin ya ɗauko hadisin ya yi, duba da yanayin in dai kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dole zai ɓata ma rai kai ko da ma haka ne. Bai kamata a furta sa ba domin abu ne mai zafi. Amma menene ra'ayinku a game da irin wannan zantuttuka da kuma batutuwa da ke faruwa? Za mu so da ku faɗa mana ra'ayoyinku, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa da za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban na Najeriya.